أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 19, ko mu ce 5 ga watan 2, watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 7, Julai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram, wanda kamar da kuka sani a muna Kitabu Aljami, littafi wanda ya tattara maudu'ai daban-daban. A ƙarƙashin Kitabul Jami mun yi babubuka guda biyu. Babi na farko fil adab, game da dalubba daban-daban na musulunci. Sai karatunmu da ya gabata muka ƙarasa babi babul birri wasila, biyayya ga iyaye, biyayya ga 'yan uwa, biyayya ga na gaba, da kuma sadar da zumunta. Yau da ikon Allah za mu tashi babi na uku ƙarƙashin albabul Kitabul Jami, wato babu zuhudi walwara, babu zuhudi walwara'i. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الزهد والورع. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وأهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. متفق عليه. Wannan hadisi wanda ya zo ƙarƙashin babi na zuhud, gudun duniya, walwara da tsantseni. Gudun duniya da tsantseni. Mutum ya guji duniya, kada ya zama duniya ita ce akbaru hammihi. Komai da ka sani shine ina ka fito neman duniya, ina za ka neman duniya, ya kwanta a neman duniya, ya tashi a neman duniya, babu tunanin goben shi. Shine irin su ne Allah ke cewa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Su a koda yaushe duniya suke nema, amma a gobe kiyama ko oho ba su damu ba, kamar ba su yadda da cewa akwai gobe kiyama ba.
To ya kamata mutum ya guji duniya, ya san cewa wannan duniya ba komai ba ce, kamar da za mu gani a cikin misalan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mu a cikin hadisan da za su zo gaba, da yadda kuma sahabbai kansu da magabata suka ɗauki lamarin duniya. Kada mutum ya faifaye ga neman duniya. Lalle duniya ka neme ta saboda ta zama ita ce matakala, sanadi na samun gobe kiyama gare ka, wanda shine babban manufa. Haula hannu dandin duk abin da kai ya zama a je a dawo yana aiki ga babban project ɗinka, shine na samun kyakkyawan manufa a makoma. Haka tsantseni, shi tsantseni abu ne na halal wanda Allah ya halatta maka, amma kada ka faifaye gare shi, kada ka buɗa har rayuwa ta abin da ake ce ma so-called vanity ɗin nan ta shigo. A'a, kada ka bari wani abu wanda yake halal ka faifaye, wanda idan ka faifaye ka wuce gona da iri a kan shi, to zai zamo ya shagaltar da kai har wayo ga wancan babban project na samun lahira. Saboda yawan jin daɗi da biye ma al'amari na duniya yana mantar da mutum ga al'amarin lahira, duk da cewa halat ne. Ba hana ka ci abinci wanda kake so ba, ka shiga motar da kake so, ka shiga gidan da kake so, duka ba a hana ba, amma ya zama sadda-sadda. Haka ne, Mama Ali? Sadda-sadda, sesi sesi. Kun gane ko? Bakin yawan ruwa yawan abin nan gari. To idan aka yi haka ya zama ba manufarka ba shi wannan abin na duniya. A'a, wannan da ka shiga wannan mota ta kada ta shagaltar da kai ga zuwa masallaci, ga ibada, ya hana maka ko shi tashi ka yi ibada, ka je masallaci lokacin da ya kamata, ka je lokacin juma'a lokacin da ya kamata, kada ya zama yana a gabanka. To don haka insha Allah kaɗan daga ciki yanzu za mu karanta abin da ya sauƙaƙa na hadisai insha Allah. Mala ce babu zuhudi walwara, babi wanda ke magana akan gudun duniya, walwara da tsantseni. Daga Nu'man ɗan Bashir, ɗaya daga cikin sahabbai wanda suna yawan ruwaito hadisi. Baban shi sahabi ne, mahaifiyar shi sahabiya ce, shi ma sahabi ne. In ba ku manta ba, shine wannan sahabin da mahaifiyar shi ta nemi baban shi ya bashi wata gona. Da ya bashi wata gona, sai ita mahaifiyar shi ta je wajen Annabi ta ce, "Ya Rasulullah, ka yi shaida akan cewa Bashir baban Nu'man ya bashi wata gona." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, shin an ba sauran 'yan uwan? Ya ce a. Annabi ya ce a, ni kam ba zan yi shaida akan a ɓanna ba. Akwai rawayoyi daban-daban, ko kuma ta haƙe ki nemi wani ya yi shaida, ni kan ba ni ba. Duka rawayoyi sun zo akan wannan. To kai kan sahabi ne, mahaifin shi sahabi, mahaifiyar shi sahabiya, sannan malami ne. Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, aka ce wa ahwan Nu'man bi usbu'aihi ila uznaini. Nu'man ya nuna, yayi nuni ga 'yan yatsa shi zuwa ga kunnen shi, wato kunnen shi ta ji, ba hiyasi ba ne just wani ya ji ga wani, a'a, shi da kan shi ya ji Annabi, wannan kunnuwa nashi sun ji ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam direct. Sabai suna abin nan faɗin wannan. Wani lokaci wani sahabi ya ce lokacin da Annabi yake faɗin wannan magana yana akan mimbari, lokacin da Annabi yake faɗin wannan mun yi tafiya zuwa daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Kun gane? Ka tabbatar da cewa yana sane, yana faɗake, ba wai faɗa ba wai ya manta ba. Don haka bai taɓa mantawa. Shine yake son ka gane isnadi mai ƙarfi direct ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya ji? Ya ce Annabi ya ce innal halala bayyin, halal dai da kuke gani Bayyane yake. Halal ɗin nan da muke gani, Allah ya bayyana shi, kowa ya san halal gwargwado, ba wani tantama, babu wani shakku, al'amari ne buɗe yake. Yanzu waye bai san cewa masa ko waina ba abin nan halacci ba haramun ba ce? Waye bai san cewa kayan marmari ba, su mangwaro da lemu da gwadda da ayaba, duk waye bai san cewa halal ne ba? Waye bai san cewa zuma da nono da sauran abubuwa na cimaka ba halal ne ba? Da abubuwa na sha irin su kunu, irin su abin nan fura, waye bai sani ba halal ne? Abubuwan da ya shafi tufafin sakawa, duka waɗannan halal ne. Abubuwan da ya shafi mu'amaloli, cinikayya, sai dai wadda shari'a ta hana, waye bai sani ba? Don haka halal yake, asalin su ma halal ne. Shi ma wa innal harama bayyin, haram ɗin nan shi ma bayyane yake, ya bayyana kamar ya fito fili kamar fitar rana a tsakiyar abin nan a rana. Waye bai san cewa nama alade haramun ba ne? Shan giya haramun ce, sanya alhariri haramun ne, sanya zinari ga maza haramun ne, zina, giba, annamimanci, hasada, ƙiyayya, waye bai san duk wannan haramun ba ne? Wa'annan duka bayyane suke. Mun gane? Don haka baka buƙatar ka ce sai an kawo maka hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta cin abin nan ayaba. A bayyane yake, al'asul zaman shi halal. To bayan wannan ɓangare na ɗaya na halal da ɓangare na biyu na haram, to tsakaninsu Annabi ya ce wa bainahuma umurun mutashabihatun. Ya zo da riwayoyi daban daban, akwai mushtabihatun. Kuma wa'annan abubuwa da yawan mutane ba su san su ba, illa rasikhuna fil ilm, wa'anda suka yi tsaye, suka yi zurfi. Allazina yastanbitunahu minhum sune al-ulama ar-rasikhun, malamai, gaggan malamai na Allah, to su suka san wa'annan mushtabihatun. Don haka su ne ɓangare na uku, wannan mushtabih. Shi mushtabih yana tsakanin halat da haramun. To sai nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tsaya, tunda mushtabihi ne, bai fito ƙarara ba halat ne, bai fito ƙarara haramun ne. Annabi ya ce faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya guji shubuhohi wanda suke a cikin wannan third category, muna fahimta, to faqad istabara li dinihi wa irdi, ya tsira da addinin shi da mutuncin shi, saboda bai yi ma kusa gare su ba. Don haka duk abin da akwai tantama ga zaman shi halal ko haramun, ka guje mashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayani, ya ce wa man waqa fi shubuhati, duk wanda ya afka ma shubuhohi, ya tambaye shi, ai ba kana cewa halal ne, kana cewa haram ne, dan haka halal ne. To duk wanda ya aika ai ya fada ma wannan shubuhohi, waqa fil haram, ya fada a cikin haramun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai hikima, mutum ne wanda ya karantarwa, wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yace kamar dai ka ra'i ra'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi, kamar a makiyayi ne yake kiyo za a ɓangare a gefen wani gandu. Mun san gandu ko? Wani gandu da aka zagaye, an gona ce ko wani abu da aka zagaye ba a son kowa ya shiga. Kila gona ce mutum ya zagaye ta da Abin nan katanga bai son a shiga. To duk dai idan bai nisanta ga wannan gandun ba, a kwana a tashi, yau da gobe, yushaku an yaqa fihi, yana kusa da zai fada ciki. Ko dai ya fada da gangan, yana gani ga abinci, yanzu ya yi ta tafiya, dabbobin shi ba su da abinci, sai ba su su fada, ko da kansu su fada. Kun gani? Amma inda tun farko ya nisanta ga abin da ya shafi wa'annan wannan wurin, bai kusa gare shi. Don haka ita shubuha ba a koson kai kusa gare ta, balle yau da gobe, yau da gobe har ya sauƙaƙa gare ka ka faɗa. Mun ji wannan? To alawa inna li kulli malikin himan. Ku tsaya ku ji, kowane sarki yana da wannan himan, a gandu wanda ya killace baya son a tsallaka shi, wanda an ka yi restricting. Gwamnati tana da wasu wurare da ba a tsallakawa, sawa'an na ma'ana ko kuma na haƙiƙani, kada ka wuce nan, this place is restricted. To yau da gobe in mutum yana kusa gare shi, wata ran zai fada. Alawa inna himallahi maharimuhu. Wurin da Allah ya katangance, Allah bai son ka fada a ciki, shine maharimuhu, haramce haramcen shi su ne din ba a ko son kai kusa gare su, balle su baka sha'awa, su yi maka sauƙin shiga. A zina ba cewa Allah ya fala taqrabu zina ba, innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Kakka ma yi kusa, balle ma har ya sauƙaƙa gare ka kutsa mata. To duk wani abin da Allah ya haramta shine me? Shine himallah. To mun ji wannan babban misali da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kawo domin ka gano cewa lallai wannan duk wanda yake kusa bai kula da cewa wannan haramun ko da ba halal ne ba. Don ita shubha, kamar da malamai suka ce, wajen malamai ko shi abu yana zama shubha gare su idan aka samu ta'arudul adilla, wannan dalili ya halatta, wannan dalili ya haramta, kuma an kasa gano wane ne ya shafe wani, wane ne ya zo farko, wane ne ya zo ƙarshe, ko wane ne bai inganta ba, wane ne ya inganta, balle a amfani da shi. To a nan malamai wannan ya zama shubha gare su, sai su yi tawakkuf. To kaga ko malamai suna samun shubha. Shi kuma wanda ba malami ba, a wani lokaci abinda yana faruwa gare shi, wannan malami ya halatta, wannan malami bai halatta ba, sai ya zama ya kasa gano wani ne magana mafi inganci. To kaga irin ga wannan, in so samu ne ka nisance shi, saboda ko da ƙa'ida ta shari'a abinda take cewa, idan ga wani dalili ya halatta, wani dalili ya haramta, tsantseni da al'ihata, ka zama in safer side, shine ka ɗauki wanda ya haramta. Saboda in ka ɗauki wanda ya haramta, bai wahalshe ka da komai. Abu ne aka zo aka ce, wasu ka ce wannan halal ne, kila wani sabon drinks ne aka yi, wani ce bai halatta ba saboda kaza da kaza, wani kuma aka yi mashi bayani ya ce to ya halatta saboda babu kaza da kaza. To tsakanin da Allah, a nan abu ya kasa ya ci ne maka, ka kasa ganewa, to abin da ya fi safer side, to ka nisance shi. Ko da bayan shekaru an gano wannan abin ya halatta, rashin shan wannan drinks ɗin da aka yi sabo bai cutar da komi. Amma yanzu da ka sha, bayan shekaru aka gano lalle abubuwan nan da ake magana ko wani element na haramun a ciki, kaga ka cutar da kanka. To don haka ka nisanci abin tun tashin farko. To don haka, kamar da muka ce, shubuha wato wani matakala ce zuwa ga haramun. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce alawa inna fil jasadi mudghah. A cikin jiki, jikin ɗan adam, system ɗin shi gaba ɗaya, akwai wata tsoka.
Aka ce an kira ta mudga saboda abin da mutum yana iya canyewa kamar abin ga tsoka guda. Amma don nan wani lokaci ga hikima ta Larabci ana tasgiri domin a nuna girman abin. Akwai wata tsoka, kaga kamar ba wani abu ba, amma ana nufin wannan abin kulawa ce. Shine ma'ana mudga. Ba a ce ala wa inna fil jasadi al mudga, a mudga wata 'yar tsoka za ka raina ta, amma ka sani idza salahat, ana cewa idza salahat, ana cewa idza saluhat, amma al-afsahu shine a ce salahat da fathul lam. Idza salahat, idan wannan tsokar ta gyaru ta yi kyau, to salahal jasadu kullu ko salahal jasadu kullu, gaba ɗaya system na jikin mutum ya gyaru. Don ita ce jagora, ita ce wadda take da control akan duk gaba ɗaya duk wani gaba ta jikinka. Ita take da control akan hannayenka, akan idanunka, akan bakinka, akan kunnenka, akan kafafunka, akan komai da ka sani. Wannan tsoka ita ce abin nan central control system ita ce. To kun ga wannan hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kowa zai saurara ya ji wace irin gaba ce wadda take da wannan mahimmanci. Don haka wa bittali mutum ya yi ƙoƙari ya gyara wannan gaba. Ala annabi ya ce ku saurara ku ji wannan gaba ɗin, wannan tsoka ɗin da muke magana, wa hil qalbi, ita ce zuciya. Zuciya in ta gyaru, zuciyar mutum ta gyaru, to gaba ɗaya mutum da duk abin da yake tattare da shi zai gyaru. In ta ɓaci, gaba ɗaya jikin mutum ya ɓaci. Zai zama mutum bai da zuciya mai kyau, bai da abin nan tausayi, kullum ƙeta yake ji, son kanshi, son zuciya, kun gani? Amma in ta gyaru fa, za a ga a ko da yaushe akwai rahama a cikin jikin shi, akwai tsoron Allah, akwai kaza, akwai kaza, duka abubuwa masu kyau. To kai kan wannan shine hadisi wanda babban hadisi ne wanda malamai suka ambata cewa yana cikin jawami'il kalim na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. 'Yan kalmomi 'yan kaɗan, amma da yanzu za a buɗe su wannan hadisi sai a yi mujalladat, a yi volumes na littafai akan shi. Don haka lalle malamai sun yi ittifaki akan girman wannan hadisi da yawan fa'idodin wannan hadisi, wanda kuma malamai ma suka ce yana cikin hadisan da suka tattara addini. Wasu na ganin kamar ma shi ne sulus, 1 over 3 na addini. Duka karanta suwa ta addini in ka abin nan da za a buɗe ta za ta yi falling 1 over 3 na karanta suwa addini a cikin wannan hadisi. Hadisi na biyu shine innamal a'malu binniyat. Ba mu ce one third ba, to wannan ya ɗauki one third. Innamal a'malu binniyat, hadisin haƙiƙa kyakkyawan aiki da niyya ke tafiya. Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisi yana shiga cikin topics, different topics na addini fiye da 70. Innamal a'malu binniyat. Wanda ke bin shi na cikon na uku shine min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum duk abin da bai shafe ka ba, bai dame ka ba, ka bar shi. Kada ka yi shishigi, kada ka shiga cikin abin da ba naka ba. To idan ka haɗa wa'annan uku, innamal a'malu binniyat, innal halala bayyin, min husnil islam mar, ka kiyaye su ka ba su abin nan, haƙiƙa karanta suwa ta addini gaba ɗaya ka tattara ta, shine madarul islam. Haka jama'a, wannan hadisi hadisi ne babba wanda ya kamata lalle mu yi ƙoƙari mu kula da shi. Kun ga al'amarin shubuha ɗin nan yana rikitar da mutane, kamar da annabi da kanshi ya ce la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Da yawa cikin mutane ba su san shubuha ba. Abubuwa ne da suke tsakanin halal da haram.
Dan shi ne a can cikin Suratu Ali Imran aya ta 7 Allah maɗaukakin sarki yake faɗa: huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Allah shine wanda ya saukar da Alƙur'ani. A cikin wannan Alƙur'ani akwai ayoyi waɗanda suke gamammu, general ayoyi, wanda idan ka karanta za ka fahimta, kuma su ne mafi yawan abin Ƙur'ani, ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Sai dai wa ukhar, a cikin Alƙur'anin nan akwai wasu ayoyi mutashabihatun wanda suke da rikitarwa. To ya al'amarin yake? Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitina. Wa'anda a zuciyarsu, kun ga ko yanzu a me aka faɗi nan? Zuciya. A cikin zuciyarsu akwai abin nan, suna akwai sharri a ciki, akwai rashin lafiya ga zuciyarsu. Dama ba an ce idza saluhat ba, to yanzu fasadat, zuciyar ba ta da lafiya, sai su bi wannan mutashabe. Yanzu duk duniya waɗannan abubuwan da su ne mafi yawa, abubuwan da Allah ya halatta shi su ne mafi yawa. To abin da ake da saɓani akan shi, don me za ka je ka laƙe ka ce sai ka yi? Allah maɗaukakin sarki ya ce ibtiga alfitina, don neman fitina kawai, wabtiga a ta'awili, da neman dole sai sun nemi fassarar shi, wanda ko ga malamai wannan tana da wahala, abin ya ɗaure musu kai saboda wata hikima ta Ubangiji. Dan shi ne a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bayyanar da halal, ya bayyanar da haramun, wa sakata an ashiya, sai Allah ya shigo akan wasu abubuwa. Allah ce gairin nisyan, in ji Annabi ya ce wallahi ba Allah ba mantawa ba, rahmatan lakum, an yi haka domin rahama gare ku. To wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin fassara shi sai Allah. Su kuma warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka kafu suka yi zurfi a cikin ilimi na addinin musulunci, ya na amanna bi, suna cewa da wancan halal mutashabe da muhkamatun dukkan su mun yi imani da su, kullum min indi rabbina, dukkan su daga wajen Ubangijinmu suke. Da shi al-muhkam da mutashabe dukkan su wajen Ubangijinmu suke. Don haka irin su alif lam mim, alif lam ra, nun, yasin, kaf ha ya ain sad, ba su da yawa cikin Alkur'ani. Don me zaka tilasta mu kanka cewa dole sai ka san ma'anarsu? Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Kullum min indi rabbina. Kuma ba su ne ummul kitabi ba. Ummul kitabi ga ayoyi na wajen fiye da 6,000. Wa'annan ayoyin duka duka ba su kai 30 ba wa'annan kalmomi. Don me zaka ce sai ka abin nan? Ga wa'anda suke 6,000, ko su ka ƙara sanin su? Sai dai wa ma yazakkaru illa ulul albab, babu wanda zai tuntuni ya gane wannan sai ma'abuta hankali. Don haka ashe kenan neman mutashabih, sawa'an ga ilimi na addini ko ga al'amarin duniya, abubuwa masu rikitarwa, alama ne na rashin lafiyar zuciya. Kamar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu, ala wa hiya al-qalbu, ita ce zuciya. Don haka jama'a, wannan hadisi babban hadisi ne da ya kamata mu yi tuntuni, mu san cewa al'amarin duniya ga yadda za mu tafiyar da shi, mu ɗauki halal su yana da yawa, ga sunan wani abin da Allah halatta muna, abin da Allah haramta muna mu guje shi ko kusa. To shine gudu na mutashabe, shine kuma tsantseni da az-zuhud. Mutashabe kai tsantseni ka guje shi. Allah ya sa mu dace. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة إن أعطي رضي وإن لم يعطى لم يرضى. أخرجه البخاري. إمام ابن حجر ya kawo hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba ta 6435. Hadisi ne ingantacce. Me Sayyidina Abu Hurairah yake cewa, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bawan dinari tir da shi, ya wahala, ya aikin banza, wanda ya zama dai bawa na dinari. Nan dinari kamar ka ce bawan naira, in Saudiya ne ka ce bawan riyal, yan Amerika ne ka ce bawan dala. Tir ya wahala, ya wahala banza. Saboda me ya zama bawa? Saboda ya zama duniya ɗin da dukiyar ta bautar da shi. Duk abin da zai yi game da maslaha ce ta samun wannan dukiya, duk abin da babu abin nan na samun dukiya baya ciki. Wani volunteering, wani abu da yi don Allah, wani abu don yi don mutunci, wani abu don zumunci, bai san shi ba. Me za a samu shine fassarar aikin shi. To shine wannan shi ake ce ma bawan naira. Ba wani language na addini ko na maslaha ko na public, babu shi, public interest babu shi a zuciyar shi. To shine Abdul dinar. Ku diwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi bawan dinari saboda dinari din dukiya yake wa bauta. Kaga ko akwai su da yawa wanda dukiyar yake nema tun yana ƙarami, tun yana matashi, har girma ya kama, har yanzu. To ba neman dukiya yake da matsala ba jama'a. Fala tansa nasibaka min ad-dunya. A'a, ya zama ita ce akbar hammik. Babu wani abu da kake duk abin da kuma wani ma cikin wahalar da ya zama ta bawan dukiya, yana ta nema, yana ta accumulating, yana ta abin nan, har yanzu girma ya kama, yana kusa ga kabarin shi, har yanzu bai san cewa ya tsaya ya amfana ba, ya amfanar da wannan dukiyar da yake nema. Ya zama kawai dai ya zama ɗan dako, ya yi dako, ya tara dukiya, kuma shi kenan. Wannan da kake ganin Turawa da yawansu, in sun tara dukiya ɗin nan, girma ya kama, sai su zo dukiyar nan sai su buɗe wani foundation. Wasu su ba wai ma addini yadda mai suna ganin dai wannan ya kamata da su bar ma magada kawai, ya kamata su ma al'umma su amfana. Akwai wata foundation ina karanta abin nan nata cikin profile nasu, ina gan ko Mike Arthur ne ake ce mashi, wani foundation yana ba da ya sun daɗe, sun fi shekara 30 a Najeriya da wasu ƙasashe na Afirka na Tura. American abin nan foundation ce, da shi da matar shi da 'ya'yan shi. Da ya forming ɗin wannan foundation, yake gaya ma su waɗanda suke membobi na wannan foundation ce, ya ce ba zai sa musu wai ga yadda za a kashe dukiyar ba, shi dai ya nemi kuɗi, to su kuma su nemi hanyoyi na spending ɗin kuɗin. Allahu akbar. Ba musulmi ba ne. Haka duk wani mai dukiya tun yanzu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, baya kamata da mutum yana da abin da zai yi a wasiya gare shi ya ɗauki kwana 2, kwana 3 bai wasiya ba, saboda ita duniya mutuwa ko ina ko yaushe tana zuwa, da ƙaramin mutum da babban mutum da yaro da babba, kowa. Babu wani wanda za ta ba notice. To ashe ko kai abin da ya kamata, kana dukiya ka yi wasiya, ka yi wani aiki na alkhairi wanda zai zama sadaqatul jariya, ko da bayan mutuwanka ya zama commission na alkhairi yana kai gare ka. Haka ta isa abdud dinar wa dirham, da dirhami da naira da abin nan da dala da pound, kamar ka ce dala da pound, wal katifa, da katifa. Wannan dai katifa da kuka sani, Abu mai taushi shi ake ce ma katifa, shine gare shi ne aka kawo katifa. Kun gane? Kuna mamaki, ai larabci yana da alaƙa da abin nan. Yanzu duk irin su taga, ataga. Mun gane ko? Duk larabci ne.
To ana nufin iyali kenan?
A'a, ana nufin shimfiɗa da son a hutu. Ibara ce ta abin nan mutum son hutu, abin nan duk wannan katifa ne a taka a ji laushi. Kun gane? Abu mai khamul suka ce. Don haka da wannan katifa da duk wani abin da ya kama da abuwa mai laushi mai abin nan shi aka ce katifa. Har ga ma kaya duk yana ɗauka, kamar da malamai suka fassara. To shi ma ta isa tir da shi ya aikin banza shine ta is aikin banza. Inda ya zama mutum ya zama bawa akan wannan, shi duk abin da yake is abin nan yana bayan duka ya accumulating din wannan ya tara wannan vanity upon vanity. Ya ga wani wannan nan ƙasar nan aka zo an aure da ƴar shi, haka aka zo aka kama nunawa a cikin abin nan social media irin dukiyar da aka kashe mata, ko ɗakin takalminta kawai ɗaki ne daban, ga gehen turare, ga gehen mai gami. Allah aikin banza, ni tausayi bani. Allah aikin banza. Kuma zuciya ce ta talauci. Kun san wanda bai saba da abu bai samu sai ya dawo yana ƙauyenci. Yanzu kai kana ganin ɗan tata ko ɗan ɗan tata da ya san abin da ake ce ma dukiya wanda suka tashi cikinta zai yi wannan ƙauyencin? Ɗan gote zai yi wannan ƙauyencin? Ba zai yi ba. Kun san shi ba ƙauye duk yadda an kai sai ya nuna ƙauyencin shi. Kun gane ko jama'a? Da rashin wayewa, wannan ita ce rashin wayewa. In har kana da dukiya wadda za ka yi wannan almubazzaranci, to ya kamata a ce ka je ka taimaka ma al'umma. Yanzu ka duba Laraba wannan dai da ake zagi, su ne suke shiga ƙauyuka na Afirka inda ba su da ruwa. Kwanan ba ina duba wani abin nan a clip na YouTube ne ko TikTok, wallahi wani mai da'awa ana ce mai Abdullah Sumait, masallatai kawai da ya gina sun fi masallaci 30,000. Yes. Sannan waɗanda suka musulunta gare shi ta hannun shi in millions. Kun gani? Mun tashi mu ce Laraba mutanen banza ne. Wallahi ummatun amalu abin amalu salihan wa akhar sayan asallahu an yaghfir lahum. Duk wanda ya gani irin ƙoƙarin da Larabawa ke yi, wallahi ko da mutanen banza ne, to da yawa sun fi mu, da yawa sun fi mu. Duk wannan abu da kuke gani na tafiyar da addini, wannan duka wannan Larabawan na ƙasashen abin da muke zagi, duk wannan Qur'anin da kuka gani sun zama available, zai sauƙin saya. Yanzu Qur'anin da ake buga a Saudiya ya fi sauƙi da wanda ake buga abin nan kasuwar Kurmi. Sun making ɗin shi available. Saudiya ɗin na gani da ba sun ɗauki ya da yanzu yadda shugabannin Najeriya suke tafiyar da hali na ko oho, abubuwa kullum deteriorating suke koma baya suke, muna ci gaba ci gaba na mai gina rijiya, to da hajji ba zai yi ba. Ba shi ne wata rana wai wani sarki da cikin sarakuna da aka samu matsala ta aka samu accident, wai ke cewa wai ƙasashen musulmi su zo ya zama su ne suke da kula da al'amari na hajji. Wuyanka ai da ko sai wata rana wata shekara an waye gari ba a yi hajjin nan ba. Kai yanzu a ba Najeriya tana cikin members na tafiyar da hajji. Wayo. Ina kai da gani wani aiki irin yadda ake yanzu. America da kanta fa ta taɓa aikowa, wannan ba wai ya sai ba, wasu su zo su karanci yadda ake managing crowd, wanda a ƙasar abin nan Makka nan ne wurin da cikin ɗan lokaci wanda millions of mutane suka taruwa a wuri, kuma idan suka taru jama'a.
Cikin ɗan lokaci yanzu da an ce duk wannan taron da kake gani wajen miliyan 2 a wuri ɗaya, ana cewa Allahu Akbar, yanzu za ka gani cikin seconds wuri ya gyaru. Ka duba ɗawafin da ake. Amma yanzu America ka je, akwai wani fili nan da mutane ake zaman dirshin a New York. Ina sunan filin? Eh? Wajen Times Square. Kana ga mutane an zo da ƙasashe daga wurare, in wurin ya cure. Kuma duka, duka wannan wurin bai wuce kila mutane 500,000 zuwa miliyan 1. Amma ka je ka gani in lokacin summer in aka zo yadda wurin yake abin nan, sai ka rasa ma me ake kallo. Wuri ne ma na fasadi. Dan nan za ka ga mutane zindir, wallahi. Ni na ce wurin wuri ne. To yanzu ka duba, amma ka duba abin nan ci gaban da suka yi da, amma ka duba Saudiya. Ka duba Saudiya ɗan lokaci abin irin yadda suka yi managing abin nan. To haka ake so ya zama mutane suna da impact. Akwai impact na rayuwar kansu. Ba ka zo duniya kamar baka zo ba, kamar zuwan kare da aboki. A'a, ya zama lalle rayuwarka ta yi tana da kada kai ƙoƙarin kake cikin yanzu ka yi ƙoƙari ka sai mai bayan ka hau mota, ka hau mai, ka yi gida mai kyau, to kana gama sai gani sai mai. Ya ishe mu misali ga wani babban mai kuɗi, Allah ji kanshi da rahama, yanzu ya rasu. Yake ce shi rayuwar ta ishe shi, kuma har ya mutu da kuɗin shi yana cikin rufe asirin shi, ana mutunta shi. Yace dai rayuwar wallahi shi dai abin ƙarshe abin da ke so gama da duniya lafiya. Kuma lalle ya gama duniya lafiya kamar dai yadda bayyana gare mu. A ƙarshen rayuwar shi alkhairin da yake yi sai ya yi doubling. Wani malami yake faɗa cewa a can da idan aka kawo wani aiki na alkhairi yana sa kwamiti a je a bincika kaza kaza kaza, kai da a ƙarshe ƙarshe sai ma ya zo, in ka zo ka abin nan ka samu ganin shi kace za a yi kaza za a yi, bai ma abin zai ce a baka in ka ci amana don kanka. Dan shi duniyar bata zama komi gare shi ba. Wace irin dukiya ce a bai gani ba. Tun da ya tashi cikin arziki ya tashi, ya girma cikin arziki, aka haife ya cikin arziki, ya mutu cikin arziki. To dan ya gane cewa ba komai ba ne. Ka yi abin da ya kamata, lalle ka ji daɗi, iyalinka su ji daɗi, amma kada jin daɗin nan ya sa ka kasa yin abin da ya kamata. Je ka gina borehole, je ƙauyukanku. Na sha faɗa a nan, ba da ma nisa ba, nan ƙauyukan da suke na Afo. Daga Afo fa, ‘yan ƙauyuka babu kilomita 5, suna wahala da matsanancin ruwan sha. Ana cikin Abuja. Amma mun taɓa tunanin wannan? Nan cikin Gwagwala, cikin University of Abuja, ka ga yadda 'yan uwanmu Fulani suke fama da matsalar ruwa. Amma miliyoyi nawa gare mu ko suke da shi, dan ni ban da shi misali. To don haka jama'a ya kamata lalle mu kula da wannan. Ba vanity of vanity ba. Wallahi a ƙarshe za ka gane ba komai ba ne rayuwar da girma shikenan. To wannan wanda yake da wannan ɗabi'a, in utiya, in an ka bashi al'amarin duniya, radiya, sai ya yadda da shi. Wa in lam yuta, in ba a bashi ba, lam yarda, kuma babu shi a ciki. Kun ga wannan iqtibasi da aya Alqur'ani can a cikin Suratul Tauba, inda Allah madaukakin sarki ke faɗar siffan munafukai. Allah madaukakin sarki yake cewa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yutu idza hum yaskhatun. Ko wanda suke kama maka talmizi, na maka kyashe game da sadaka, wai ji abin da aka kawo. In an ba su wannan ma sadaka su yarda su yi farin ciki, in ba a ba su ba su koma gefe suna fushi, suna maganganu. Saboda me? Saboda rayuwar duniya. Kada mu yadda wannan rayuwar duniya ta zama material aspect na rayuwa shine gabanmu. In aka kira ka duk inda babu samu baka nan.